Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya al'umma matasa 'yan Niger, dubun gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga kowa da kowa. Yau bidiyon da za mu yi biske gare shi, jawabin da za mu yi ma al'umma da ba kowa ne ya sani ba, kowa ne kuma ya ji wannan zance ba, amma da yawa daga cikin ku sun ji kuma sun san da shi. Jawabi na yau wasiƙa ne zuwa ga duka matasan 'yan Niger. Duka wani matashi wanda ya kasance yana Turai, yana Etazini, yana kowace uwa duniya yake. Jawabi ne gare ni zuwa gare shi, ya kamata ya tsaya ya saurara, ya ji me ke faruwa a cikin ƙasar mu Niger, ya ji shin wani irin shugaban ne ke gare mu, shin shugaban da gare mu suna ƙaunar talakawa tsakanin da Allah ko ba sa ƙaunar talakawa tsakanin da Allah. Saboda me yasa ni muku wanga zance, me yasa kuma ni zo muku da wanga bayanin? Saboda kowa ɗan Niger ya tsaya ya saurara ya ji me yake faruwa a cikin ƙasar Niger. A yau a shekaran jiya nake jin bayanin ƴan uwa matasa, ƴan uwa talakawa, ƴan uwan da ke gida Niger sun ga ƙasar Niger ba ta yi musu, sun ga akwai takura a cikin ƙasar Niger, kuma matasa da yawa ba su da aikin da za su yi. To akwai matasa da yawa waɗanda sun ka ɗauki aniyar gurin za su bar ƙasar Niger su je Etazini ko kuma su zo Turai. To an samu shugaban ƙasanmu mai girma Muhammad Bazoum kenan, ya yi magana a Etazini, ya faɗi magana da gaskiya duk wani matashi mai kishin Niger, duk wani matashi kuma wanda yake ƙaunar Niger ba zai so a ce shugaban ƙasar shi shi da kanshi ya je wata ƙasa ya yi wannan magana ba akan kuma 'yan ƙasar shi Niger. Bayanin da ya yi shine ya ce duk wani ɗan Niger da ke neman biza zuwa Etazini a hana mishi in dai ba shi diplomat ba ne. To abin da nake so ƴan uwa matasa su sani, shin wanga jawabi da shugaban ƙasa ya yi ya ta ce shugaban ƙasa ya yi shi ko bai ta ce shugaban ƙasa ya yi shi ba? Saboda ku duba ku gani ku da kanku, shugaban ƙasa ne ya je da kanshi Etazini ya yi magana a hana ma ƴan ƙasar shi visa. Shi da kanshi fa, in dai ba wai diplomat ba kenan, yana nunin kenan ya nuna mana kenan su talakawan ba mutane ne ba, kuma ba al'umma ba ne, rayuwarsu tana da bambanci da sauran mutane. Saboda jawabin da ya shi ne ya ce a hana ma 'yan ƙasa visa in ba diplomat kake ba. To shin tambaya ta a nan shine, mai girma Muhammad Bazoum, zaka ba 'yan ƙasar Niger kowa passport diplomat ne saboda su je Etazini ko kuma su je ƙasashen da suke so a cikin duniya, ko ko a'a talakawan ne baka so ci gaban su, baka so kaga sun je Etazini sun yi aikan da za su yi? Sun je Etazini ba sata je za su yi ba, za su je sana'a ne, su je neman kuɗi ne saboda su taimaka ma 'yan uwansu da ke cikin Niger, saboda su taimaka ma iyayensu da ƙannansu da matansu. To ka ce a'a, wannan hanyar a daƙile ta, in dai ba diplomat ba ne kar a ba kowa biza. Shin wanga ka yi mana adalci, ka yi ma 'yan ƙasar Niger adalci, ka yi ma talakawan cikin ƙasar Niger adalci kake gani a haka da wanga jawabi da ka yi? Ko ko shin kai miye gurin, ko kuma dan Etazini ta zo ta baka wasu 'yan kuɗaɗe a cikin ƙasar mu, kuɗaɗen da ku shugabin ne kun rarraba wa junan, babu wanda ya san ma waɗannan kuɗin an ba da su, saboda shine kai wa magana saboda ka daƙile hanyar masu tahiya neman su rufa ma kansu asiri, ko ko a'a bakin ciki ne yasa kake so baka so ƴan uwa ƴan Niger su fita su je su rufa ma kansu asiri, dan shi ne ka ce ga hanyar a daƙile ta. Ni kira na da matasa, ku je ku bincika. Ni ba zan kawo muku jawabi ba, zan yi muku magana biske abin da ba a yi a cikin ƙasata ba. Duk abin da zan kawo muku abu ne wanda an yi shi a cikin ƙasar Niger kuma ana biske ga yin shi har biske ga yanzu.